Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 22. Asibitin da ta tabbatar masa akwai dukkan tsaron da suke buƙata. Don ya sanar mata alaƙarsu da yarinyar ta yadda hankalinta zai ɗauka, ba wai ainihin gaskiyar sato ta ko ƙwato ta ne ma oho musu ba. Ita kuma jin wanda ya saka aikin ya sa ba ta wani damu ko ɗarsa zargi a ranta ba. Take ba ta duk wannan kulawar. Don tun jiya da ta san yana a garin Abujar nan take jin wani farin ciki. Ta san kuma a dalilin aikin yarinyar nan za ta iya haɗuwa da shi. Duk da dai yanayin ciwon yarinyar yana buƙatar a je da ita asibitin da gasken. Sun isa asibiti ba tare da wata matsala ba. An kuma yi ma Samra dukkan binciken da ya dace. Don har dare suna a asibitin. Sai kusan 10 suka gano matsalarta. A take suka haɗo duk abin da zai taimaka mata a matakin farko kafin a yi mata abin da ya dace. Gidan suka sake maido ta aka saka mata drip kamar yadda ya buƙata. Daga haka suka fice aka bar ta da masu tsaronta. Tun da suka shigo katafaren ginannen gidan take jinjina kai da sakin murmushi. Duk da ta san wannan ba komai ba ne daga mamallakin gidan. Amma dai ta yi mamakin yadda yaron nasa ya ba ta labarin an gina shi cikin ƙanƙanin lokaci, tare da wani ma a Kano. Duk da kuwa ta san yana da gidaje sosai a Abujar, wanda ba su da adadi, musamman ga ita da ba kowanne ta sani ba. Amma ta san wannan ɗin na musamman ne gaskiya. Har kusan ƙofar falon ya kai kafin ya yi fakin. Cikin murmushi ya yi mata nuni da su je ciki. Babu musu ta ɓalla murfin motar ta fita. Sai wani taku take cikin yauƙi da yanga. Tun a takun farko na shigowa falon wani sanyi da ƙamshi mai ɗauke gajiya suka ratsa ta. Ta wani shaƙi iska da dogon hancinta ta fesar a slowly. Ko makaho ya san falon ya haɗu tamkar mai shi. A hankali ta ɗan kai dubanta ta gefen damarta da take jin ƙamshinsa ya fi yawaita a ta nan. Shi ne kuwa zaune cikin kujera one-seater, da laptop a saman ƙafafuwansa, da ya miƙe saman center table. Yanda keyboard ɗin laptop ɗin ke ba da sautin ƙara zai tabbatar maka da typing abu yake. Da alama kuma mai matuƙar muhimmanci ne, don gaba ɗaya hankalinsa na kan sikirin ɗin. Kuma yana dannawa ne da ɗan yanayin sauri na ƙwarewar sabo da hakan. Ƙananan kaya ne a jikinsa kamar koyaushe, don su ne suturar da ya fi sakawa. Sai ko suit, kamar dangin Yahudu. Sai dai kasancewar wandon nasa kaɗan ya zarta gwiwa, ya ba ma ƙafafuwansa damar bayyana samɓal. Har suka kai zaune bai kalle su ba balle ya nuna ya san da shigowarsu. Sai da ya ɓata kusan mintuna 6 cur, sannan ya yi magana ba tare da ya kalle sun ba yanzun ma. "Any problems?" Ya faɗa a daƙile cikin silent voice ɗinsa. Hayatu ne ya jinjina kai yana mai sake saka ma kansa nutsuwa da gyara tsayuwarsa. Cikin nuna girmamawa sosai. "Eh to sir, dama dai a kan batun yarinyar can ne. Ka san tun jiya na sanar maka abin da ke faruwa na rashin lafiyar da take ciki. Har ka ce Dr. Rumaisa ta zo ta duba ta. To tun dai jiyan ta yi duk abin da ya dace amma ba a dace ba. Ɗazun dai dole ta sa muka je da ita asibiti domin a bincika matsalarta. Shi ne dama muka zo sanar maka don yanzun ne muke dawowa." Shiru kamar ba zai tanka ba. Sai da ya malalan kansa ya furta, "Ina sauraron ku." Da sauri Dr. Rumaisa ta yi tsigil ta ce, "Ranka ya daɗe, good evening." Bai amsa mata ba illa ɗan jinjina kansa da ya yi kawai alamar amsawar kenan. Ba tare da ya kalle ta ba kuma. Ta ji ba daɗi don ba haka ta so ba. Amma sai ta daure ko za a dace ta ci gaba da faɗin. "Gaskiya yarinyar akwai babbar matsala a tare da ita. Da alama tun kafin yanzu tana fama da pain a duk sanda za ta yi period. Kuma yana mata tsanani.
Maybe hakan ne ya ja ta ta dinga shan maganin hana zuwan period ɗin a duk sanda lokacinsa ya yi. Shi ne ya haifar da matsalar wannan karo ɗin. Don sai wahala kawai take sha amma jinin ya ƙi ya fita. Yanzu dai insha Allahu na mata dukkan abin da ya dace, a kodayaushe zai iya fita ɗin. Sai kuma ta kiyaye ci gaba da shan wancan magungunan, in ba haka ba za ta ma kanta illa. Don a yanzu hakan ma sai an ɗora ta a kan magunguna masu ƙarfi sosai da zai daidaita mata komai. Sai dai suna da wahalar samu, don suna da tsada gaskiya. Ba kowanne famasi za ka iya ganin su a nan ba ma. A yanzu ɗin ma dai babu alamar zai amsa don kamar ma ba shi take ma bayanin ba. Hakan ya sa Hayatu ba ta amsar, don ya san Mash ba zai sake magana ba kuma. Sir, zan ƙarasa komai insha Allah. Dama dai na kawo ta ne kawai ta yi maka bayani yadda za ka fi fahimta. Daga haka ya ma Dr. Rumaisa nunin ta miƙe, shi ma yana tashi. Sam ba haka ta so ba. Don fuskarta ma ta nuna. Ta kafe Mash da kallo tana mai fatan ya sake cewa wani abu ko da ba zai ɗago ɗin ya kalle tan ba. Don dama ita ta matsa ma Hayatu a kan ya kawo ta ta yi masa bayani da kanta. Amma sai dai ko kallon su bai yi ba, aikinsa ma ya ci gaba da yi, kamar yadda suka shigo suka same sa. Sai ka ɗauka ma ya manta da su a falon ne tsabar halin yarfin mutumin nan. Suna fita ta kalli Hayatu rai ɓace. Amma ba haka muka yi da kai ba, Hayatu. To ya kike so na yi, Dakta? Kin san dai halin boss, ba sai na sake tisa miki ba. Ba yau ne kika fara masa aiki ba kuma. Shi ya sa na so ma ki bari mu yi komai mu gama iya mu kaɗai tunda ba gagara zai yi ba. Tunda kuma shi ne ya sa ki zo, zai buƙaci ku haɗu kafin mu bar garin. Yanzu dai ki yi haƙuri a madadinsa. Ki yi kuma magana da famasi ɗin da kika ce za su turo magungunan nata. Sannan ki ba da akawun namba da za a saka kuɗin. Gaba ɗaya fuskarta ta sauya da tsantsar damuwa da ɓacin rai. Duk da dai ta san za ta shaƙi kuɗi a aikin nan, don ko Hayatu hannunsa a buɗe yake tamkar boss ɗin nashi a wajen kyautatawa. Kamar za ta yi magana sai kuma dai ta shanye da ƙyar. Gaba ta yi idanuwanta na cika da hawaye. Ta buɗe motar da suka zo ta shiga. Murmushi Hayatu da ke bin ta da kallo ya yi. A can ƙasan ransa kuma yana jin tausayinta. Don ya san tamkar ta ɗebo ruwan dafa kanta ne. Dakon soyayyar wanda soyayyar uwa kawai da familinsa ya sani sama da ta wata ɗiya mace a wannan rayuwar. Shi kansa har mamaki yake. Anya ogan nasa na da lafiya kuwa? Don shi dai zai iya rantsewa bayan abokan hulɗa da na aiki bai taɓa ganin wata mace a gefen ogansa ba. Da sunan yana mata kallon mace mahaɗin rayuwa ko wani ɓangaren jin daɗin duniya. Shi dai kawai neman kuɗi. Ina za ka business? Ina ka fito business. Abin da kawai ke burge sa da shi neman kuɗi, bai taɓa shagaltar da shi bautar Allah ba. Ga shi nan dai da zubin tsagerun mutane, amma batun ibada babu wasa. Motar ya shiga shi ma, ya mata key suka fice a gidan. Bayan securities da ke gate ɗin sun buɗe masa. Lallashi da daɗaɗan kalamai ya dinga gaya ma Dr. Rumaisa. A cewarsa ta ci gaba da addu'a. Idan Allah ya ƙaddara Mash mijinta ne sai ya aure ta. A hankali ta saki murmushi kan kyakkyawar fuskarta. Shi kuwa ya girgiza kansa don shi ma ya san dai gangan yake faɗa. Don ga wata can ma a Legas da ta fi ta wayewa da komai ana turka-turka. Bayan na bayan fage iyayensu suke faman masa tallarsu. Wasu ko su ne da kansu suke masa tallar kansu. Shi fa ya sha ganin ballagazayen wasu matan na kuka a kan Mash. Ko kwanciya ya yi da su idan ba zai aure su ba. Amma ko kallon su ba ya yi ma balle su samu karɓuwa.
Gaskiya kuɗi a mafi yawan lokuta fitinarsu ta fi alkhairinsu yawa. Shi shaida ne, don shi kansa ma da ba shi ke da dukiyar ba yana cin azaba. Balle shi Mash ɗin da kansa. Aure ma da ƙyar aka yi masa a shekarar da ta wuce. Yanzu haka matar na da ciki. Amma kullum cikin faɗa suke a kan rashin lokacinsa. Ina ga kuma matar mai gayya mai aiki da ake fatan ta shigo? Ai duk wacce za ta zauna da shi a matsayin aure kam sai ta jajirce. Ko dai ta dinga bin sa duk inda zai je ita ma ta ji a jikinta don yawon ma ba hutu ba ne. Ko kuma ta ci gaba da haƙuri da abin da ta gani kawai. Har gidansu da ke a nan Abujar Hayatu ya mai da Dakta. Ko da ya dawo, inda suka bar sa nan ya sake samun sa. Yanda ya ga fuskarsa ta yi kicin-kicin sosai ya sa shi sake nutsuwa. Kamar yaron da ya yi ma mamarsa laifi kafin ya tafi makaranta. Sun kai tsawon minti 3 a hakan yana satar kallonsa. Shi ko yana aikinsa kamar bai san da shigowar tasa ba. Sai can a bazata, cikin daƙilalliyar muryar nan tasa da ke fita silence ya furta, "Ba ni black tea." Da sauri Hayatu ya amsa da "Okay sir." Yana nufar hanyar kicin. Bai wani jima sosai ba sai ga shi da abin da ya ce masa. Lokacin da yake amsa ya ɗan kalle sa. Hakan ya sa Hayatu saurin rissunar da idanuwansa. Don ko motsi ogan nasa ya yi ya san abin da yake nufi. Shayinsa ya kai baki ya ɗan kurɓa sau biyu sannan ya sake kallon Hayatun. "Me na ce maka a kan yarinyar nan?" "Sir, wallahi ba laifina ba ne, ka san tana da shegen naci. Nunawa ma ta yi idan ban kawo ta inda kake ba a jiya da ciwon yarinyar ya motsa ba za ta taɓa ta ba." "Sai aka ce ita kaɗai ce likita kuma?" "I'm sorry sir, an yi kuskure, amma za a kiyaye insha Allahu." Shiru kamar ba zai sake tanka masa ba, har sai da ya gama shan shayin ya ajiye kofin. Yana miƙewa sannan ya furta, "A dawo da yarinyar nan gidan." Wani mugun waro idanu Hayatu ya yi yana bin sa da kallo. Sai dai shi bai ko waiwayo ba har ya gama haye stairs ɗin da zai kai ka inda bedroom ɗinsa yake. Jagwab Hayatu ya zube a kujera tare da faɗin, "Boss, rigimarka ta fi ta sojojin yaƙin basasa wallahi. Kai komai idan zuciyarka ta raya maka sai ka ce a yi, ba ka tuna abin da zai iya zuwa ya dawo. Yarinyar da ake nema ruwa a jallo kawo ta gidan nan ai haɗari ne. Mun ɗauko ta daga Kano jiya Allah ya so mu mun fito lafiya. Yau kuma ka ce a kawo ta nan, mu kuma da muka zo jiya za mu iya wucewa a koda yaushe. Ya za a yi da ita a gidan nan da ko 'yan aiki duk maza ne?" Ya zabga tagumi bayan ya gama sambatunsa babu mai ba shi amsa. Sai dai ya san ko giyar wake ya sha bai isa ƙin bin umarnin nan ba kuma. Dole ya miƙe ya tattara kayan da ya baza falon ya koma tsaf. Shi ma ficewar ya yi domin duba ɗakin da ya dace a saka yarinyar idan sun ɗauko ta. A hankali nake buɗe idanuwana da suka yi min matuƙar nauyi. Haka ma jikina jinsa nake yi tamkar ba nawa ba, don ya yi min jingim. Ga lema ina ji na kwance a ciki, kamar wacce ta yi fitsarin kwance. Hannuna na ɗaga da ƙyar na ƙara ɗago hannun domin ganin mene ne. Duk da dama shi ɗin na yi zaton gani sai da gabana ya faɗi. Na yi wani kalar rumtse ido da ƙarfin gaske ina cije lips ɗina shi ma da ƙarfi, kamar zan huda su. A daidai nan na ji ana taɓa ƙofar. Sake faɗuwa gabana ya yi. Na yi ƙoƙarin yunƙurawa don na tashi zaune amma har an riga an buɗe. Rashin ƙarfin jiki ya sa na kasa jawo blanket ɗin da ke a gefe. Duk da ma wani sashi na zuciyata mamakin ganin kuma a inda nake ya kama ni. Don nan ɗaki ne mai ɗauke da gayen gado complete. Sannan ya fi wancan kyau fiye da zaton mai zato ma ga shi ƙato sosai. Mutumin nan da suka yi min allura tare da Dakta a daren jiya ne ya fara shigowa. Sanƙamemen ƙato biye da shi da ledoji a hannu.
Muna haɗa ido da shi na kau da kaina. Shi ma nasa kan ya kauda. Ba tare da ya sake kallo na ba ya furta, "Waɗannan naki ne, za ki iya amfani da su. Bayan su duk ma abin da za ki iya buƙata akwai sa a ɗakin. Likitarki ta gama aikinta, har magungunanki ga su a nan ta kawo." Daga haka ya juya ya fita. Da kallo na bisa zuciyata na wani irin kai kawo. Kenan dai da gaske mutanen nan ne suka yi kidnapping ɗina? Su ne kuma suka saka ake bibiyata? Hakan na nufin sun san na ɗauki wannan bidiyo rikodin ɗin dai kamar yadda na yi tunani. Ya Allah, ta yaya hakan ta kasance? Na faɗa a zuciyata. A zahiri kam ina mai rintse idanuwana da ke cike da nauyi har yanzu. Na kai tsawon mintuna 10 ina faman tunani kafin na yunƙura na tashi da ƙyar. Don dama yanayin da jikina ke ciki ya sa ban ce da shi komai ba da ya shigo. Yanda na jiƙa wajen da jini ya ba ni tsoro sosai. Kamar wacce ta yi ɓarin ciki jama'a. Haka dai na daure na sauko. Sai dai ganin an saka min abu ne a inda na kwanta ɗin ba ainihin gadon na ɓata ba. Na ɗan saki ajiyar zuciya. Abun mai kama da leda-leda, katifa-katifa. Na tattare na ɗauke. Cikin ɗingisa ƙafata da ke ciwo na nufi hanyar da nake kyautata zaton toilet ne. Shi ɗin ne kuwa. Sai dai ya tsaru matuƙa. Don da za a ba ni zaɓin wajen kwanciya maybe na kawo katifata nan na shimfiɗa. Ba wai don ya fi ko'ina kyau ba. Kawai dai ya burge ni ne shi ma. Duk da rashin ƙarfin da nake ji haka na yi ƙarfin halin gyara jikina yadda ya kamata. Na yi wanka da ruwa mai zafi sosai. Sai a lokacin kuma hankalina ke neman tashi. Tuna ba ni da pant balle a zo ga batun pads. Sai dai tuna abin da ya ce ya sa na fito. Ledojin da suka ajiye na shiga buɗewa. Ta farko abinci ne, ta biyu kuwa kayan ciye-ciye ne. Sai ta ƙarshe ce ke ɗauke da kayan sawa. A ciki na samu pant da pads. Duk da na ji wani iri da ganin hakan ban da damar ƙorafi. Ɗauka ne kawai na koma ciki na kimsa jikina na dawo ɗakin. Kayan na sake buɗewa na ɗauki doguwar riga na saka ba tare da na damu da sanin sauran abin da ke ciki ba. Ba na jin yunwa. Don in har ina a wannan yanayin ban cika son cin abinci ba. Sai masifaffen kwaɗayi kamar sabuwar mayya. Don hankalina duk yana a kan naman can da na gani. Ko na so basarwa kuma ba zan iya hakan ba. Gara ma na ci na yi nak yanda zan samu ƙarfin sauke musu abin da ke kaina. Zama na yi kuwa na ci sa sosai har sai da na ji na ƙoshi. Na fiddo magungunan da na gani na duba duk yacce aka tsara shan su su ma na sha. A yanzu ba na buƙatar zaman yin dogon tunani tunda na fahimci a hannun waɗanda nake. Saɓanin kwanakin da suka gabata da nake canki-canka da rashin tabbas. Yanzu babbar damuwata ahalina, na tabbata duk inda Yaya Musaddiƙ da Mansur suke hankalinsu a matuƙar tashe yake. Ko don kiran da na yi a waya. Amma ina fatan aski ne ya zo gaban goshi. Don na yi alwashin ko me mutanen nan za su min ba zan taɓa ba su bidiyo ɗin nan ba. Ko faɗa musu a inda za su same sa. Iyaka dai su ce ni ma za su halaka ni. Ban damu ba, don hakan da za su yi shi ne mafi girman kuskuren da zai tona asirinsu insha Allahu. Shan maganin ya ƙara saka min jin daɗin jikina. Sai dai damuwa da ta kasa ɓoyuwa a kan fuskata. Sai gajiyar zama waje ɗaya da ban saba ba. Ni da nake yini tsaye kan ƙafafuwana ina faman bautar aiki. Gara ma idan ofis na je akan ɗan samu sassauci, tunda shi kusan daga zaune ne. Motsin sake buɗe ƙofa da na ji ya saka ni tashi daga kwancen da nake cikin kujerar ɗakin. Ɗankwalin abayar na ja na rufe kaina zuwa ƙirjina da kyau.
Daidai nan aka ƙarasa shigowa. Mutumin ɗazu ne dai.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.